Kwana biyu komai ya yi tsit a Gabas ta Tsakiya, amma kuma Isra'ila ta ƙara janyo hankalin duniya zuwa yankin. A wani al'amari da ba a zata ba, ƙasar ta Bani Yahudu ta kai harin bazata zuwa kudancin Lebanon duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da aka samar 'yan watannin baya tsakanin su da ƙungiyar Hezbollah. Amma shin me yasa Isra'ila ta kai wannan hari? Sannan wani irin martani ne ƙungiyar Hezbollah ke shirin mayarwa? Kafin da ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya mayar da hankalinsa zuwa saya zuciyan ƙasashen yankin Asiya ta Tsakiya domin ƙalubalantar Rasha da Sin da suka samu madafa a yankin. Kazalika za ku cewa ƙungiyar RSF ta Sudan ta yi amanna da ta yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da Amurka ta gabatar bayan shekaru 2 na gumurzu. Labaran da tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Tashin hankali ya sake samun gurin zama a kudancin ƙasar Lebanon, inda jiragen yaƙin Isra'ila suka kai har-hare zuwa wurare da dama da ke kusa da iyakar ƙasashen biyu. Isra'ila ta bayyana manufar hare-haren a matsayin lalata ma'ajiyar makaman ƙungiyar Hezbollah, wanda ta yi zargin cewa ƙungiyar na ɓoye su a unguwoyin fararen hula domin gujewa ganowa. Kafin a kai harin, Isra'ila ta gargaɗi mazauna yankin da su gaggauta barin gidajensu, tana mai fitar da taswirar wuraren da take zargin Hezbollah na amfani da su a ƙauyaku. Bayan 'yan sa'o'i kaɗan suka fara kai waɗannan har-hare ta sama a garuruwa kamar su Turdeba, Deba, Aita Aljabal da dai sauran wurare. Su rushe shagunan mutane da dama da gidajensu, sannan layukan samar da wutar lantarki da sun yanke, wanda ya jefa yankin cikin duhu da rudani. Hukumar kiwon lafiya ta ƙasar Lebanon ta tabbatar da mutuwar mutum ɗaya da raunata wani, yayin da mutane da dama suka rasa matsugunni. Daga bisani, rundunar sojin Isra'ila ta saki wani faifan bidiyo a matsayin hujja ga ayyukan ƙungiyar Hezbollah, tana mai jaddada cewa ba za ta taɓa bari ƙungiyar ta sake mallakar wani makami ba bayan yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da aka cimma a bara ƙarƙashin jagorancin Amurka. Sai dai ƙungiyar Hezbollah, wadda ta ƙi aje makamanta bayan yarjejeniyar ta buƙace ta ta hakan, ta ce ita sam bata karya dokokin yarjejeniyar ba kuma bata kai hari kan Isra'ila ba tun bayan yarjejeniyar da aka cimma. Sai dai ta jaddada cewa tana da 'yancin kare kanta idan aka sake kai masu hari. A ɗayan hannun kuma, shugaban ƙasar Lebanon ya bayyana har-haren a matsayin laifi cikakke, yana mai zargin Isra'ila da ƙin bin hanyoyin diflomasiya ko kuma hanyar tattaunawa. Majalisar Ministocin ƙasar ta gudanar da taron gaggawa inda suka bayyana cewa tattaunawar diflomasiya ita kaɗai ce mafita, ba wai da ƙarfin yaƙi ba. Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce sojojinta ke aikin sanya ido kan yarjejeniyar da wanzar zaman lafiya a yankin, ta bayyana cewa har-haren na Isra'ila sun saɓa wa ƙudurin Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya na lamba 1701 wanda aka amince da shi bayan yaƙin shekarar 2006 don tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ɓangaren biyu da su guji matakin da zai iya tayar da sabon yaƙi a tsakaninsu. A gefe guda kuma, Iran, wata ita ce babbar abokiyar ƙungiyar Hezbollah, ta yi Allah wadare da waɗannan hare-hare, sannan ta bayyana harin a matsayin na wuce gona da iri. Bugu da ƙari, Tehran ta roƙi Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya da su tsoma baki kan hare-hare da ƙin zaman lafiya na Isra'ila a yankin. Isra'ila ta dage cewa hare-haren nata na kariya ne ko kuma ce na kare kanta, amma Lebanon ta ce hakan take haƙƙi ne da 'yancin ta matsayinta na ƙasa. To halin yanzu dai gidajen mutane da dama sun lalace a kudancin Lebanon, yayin da tituna ya cika da baraguzai da tarkace, yayin da masu gidajen suke bin gidajen nasu suna neman abubuwan da suka rage masu amfani. Sojojin ƙasar Lebanon da sojojin wanzar zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya suna ci gaba da sintiri cikin yankunan da aka lalata domin tabbatar da cewa wannan rikici bai sake tashi ba. Amma fargaba na karuwa iyakar ƙasashen biyu. Kowane ɓangare na ci gaba da kirarin shirye-shiryen kare kai, yayin da jama'a ke rayuwa cikin tsoro da rashin tabbas. Wannan sabon tashin hankali ya nuna yadda dangantaka tsakanin Isra'ila da Hezbollah ke da saurin watsewa ko da a ce an cimma yarjejeniya. Tun bayan yaƙin su na shekarar 2006 an yi ƙoƙarin gina zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninsu, amma rashin amincewa da juna da kuma tsoron sake samun ƙarfi daga kowane ɓangare na ci gaba da taka rawa wajen hana su zaman lafiya. Masana dai yana ganin cewa Isra'ila na amfani da matakan tsoratarwa domin hana Hezbollah sake gina makamai, yayin da Hezbollah ke kallon hakan a matsayin sabon yunkurin mamaye Lebanon. Wannan yanayi dai ya nuna cewa duk wani kuskure na kisa ko hari ramuwar gayya na iya zama hanyar komawa gidan jiya, ko kuma ce sake maimaita abin da suka yi 'yan kwanakin baya da shekarar 2006. A halin yanzu dai zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon akan iyaka rataye yake akan tsinin ko kuma ce kaifin wuka, yayin da ƙasashen duniya ke sanya ido suna fatan diplomasiya ta samu damar kashe wutar rikicin na har abada. Za mu ci gaba sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya mai da hankalinsa zuwa yankin tsakiyar Asiya. Rikicin tasiri, tattalin arziki da ma'adanan ƙasa masu muhimmanci. Shugaban na Amurka ya karkata akalarsa zuwa gabashi da yankin tsakiyar Asiya, wanda ya ƙunshi ƙasashe biyar: Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan da Turkmenistan. Shugabannin waɗannan ƙasashe biyar sun kai ziyara fada White House domin ganawa da shugaba Trump, inda suka tattauna kan batutuwa da suka haɗa da kasuwanci, tsaro, makamashi da kuma ma'adanan ƙasa masu muhimmanci. Trump ya bayyana yankin tsakiyar Asiya a matsayin yanki mai arziki na ƙwarai da gaske. Wannan kalma tasa ta nuna manufarsa a fili: yana neman sabbin hanyoyin samun albarkatu da kuma rage dogaro da ƙasar Sin a fannin samar da kayan fasaha da makamashi. Yankin tsakiyar nahiyar Asiya dai tsohon yanki ne na tarayyar Soviet, wato tsohuwar Rasha, kuma tarihi ya nuna tana da matuƙar muhimmanci a taswirar duniya. Ita ce tsohuwar hanyar Silk Road, wadda ta haɗa gabas da yamma a fuskar kasuwanci da al'adu. Shugaba Trump ya jaddada cewa sabon manufar tasa ita ce tabbatar da cewa Amurka ta samu matsayi mai ƙarfi a wannan yanki, wanda a yanzu ke ƙarƙashin tasirin Rasha da ƙasar Sin. Tuni dai Moscow ta mamaye tsarin tsaro da harkokin kasuwanci na yankin, yayin da ƙasar Sin, wato China, ke sarrafa gine-gine, ma'adanai da hanyoyin sufuri. A yayin gana tasu, ya rattaba hannu kan wasu sabbin yarjejeniya a fannin harkar ma'adanai da makamashi.
I'm committed to making America
Na mayar da hankali wajen ƙarfafa dangantaka tsakanin Amurka da waɗannan ƙasashe da ke da ma'adanai masu mahimmanci, daga uranium zuwa zinari, tagulla zuwa ma'adanan ƙasa masu mahimmanci.
The importance of this region.
Manufar ƙasar Amurka a nan shine shiga cikin tsarin domin samar da waɗannan albarkatu, domin rage dogaro da ƙasar Sin da masana'antun ƙere-ƙere na zamani. Masana tattalin arziki sun ce wanda ya mallaki sarƙar samar da ma'adanai masu daraja shine ke da ƙarfin juya tattalin arzikin duniya a nan gaba, musamman domin fasaha, wato technology. A gefe guda kuma akwai sabon salo na diplomasiya. Ƙasar Kazakhstan ta sanar da shirin shiga yarjejeniyar Abraham Accord, yarjejeniyar da ta daidaita tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa ƙarƙashin jagorancin Amurka. Wannan mataki, ko da yake alama ce na siyasa, ya nuna cewa Amurka na ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka da ƙasashen Musulmi ta hanyar tattaunawa, ba hanyar yaƙi ba. Masana harkokin tsaro sun ce wannan sabon salo na Trump na iya ƙara cusa Amurka cikin tasirin yankin. Sai dai akwai wani ƙalubale. Tsakiyar Asiya ya dogara ne da hanyoyin sufuri da makamashi da ke ƙarƙashin ikon Rasha da Sin, wanda ke nufin cewa duk wani shiri daga Amurka zai fuskanci cikas. Sai dai duk da haka, matakin na Trump na nuna sabuwar taswira ta siyasar duniya. A da Amurka ta fi mai da hankalinta ne zuwa Gabas ta Tsakiya da kuma kudancin Asiya. Amma yanzu tsakiyar nahiyar ya zama sabon fage na fafatawa tsakanin manyan ƙasashen uku. Trump na son Amurka ta yi amfani da kasuwanci da diflomasiya a maimakon yaƙi domin sake samun tasiri a wannan yanki mai cike da albarkatu. Idan har shugaba Trump ya nasara da wannan sabon manufa tasa, za ta iya sake tsara dangantakar ƙasashen tsakiyar Turai da Asiya. Amma idan har ya gaza, zai zama wata alama na nuna cewa ba abu ne mai sauƙi a kayar da tsarin ƙasa da ƙasa ko juya tsarin da tarihi ya kafa. Amma shin wani irin martani ne ƙasar Sin da Rasha ke shiryawa? Za mu jira lokaci ya ba mu amsa.
تؤكد قوات الدعم السريع.
Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Sudan, inda ƙungiyar RSF ta amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta jin kai bayan shekaru 2 na fafata yaƙin basasa. Wannan rikici dai ana yin shi ne tsakanin ɓangarori biyu, sojin ƙasar da rundunar 'yan sa kai da ake lakani da Rapid Support Force, wato RSF. Na tsawon lokaci ana ta ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ɓangaren biyu, amma abin ya ci tura. Da haka wannan amincewa da ƙungiyar RSF ta yi babban ci gaba ne a yaƙin. Wannan mataki dai ya biyo bayan tattauna tsakanin ƙasashen Amurka, Masar, Haɗaɗɗen Larabawa UAE da Saudiya, inda suka jagoranci shirin samar da sassaucin jin kai ga fararen hula. Ƙungiyar ta RSF ta bayyana cewa amincewa da wannan tayi da ta yi na tsagaita buɗe wuta na nufin rage raɗaɗin bala'in jin kai da ke afka al'umma a ƙasar, da kuma ba da damar isar da tallafin abinci da matsuguni zuwa ga mutanen da rikicin ya shafa. Sai dai har yanzu gwamnatin da ke goyon bayan dakarun sojan ƙasar bata fitar da wata sanarwa ba dangane da wannan mataki, ta amince ko bata amince ba. Yayin da shugaban rundunar sojan ƙasar kuma shugaban ƙasar ya bayyana cewa sojinsa za su ci gaba da wannan yaƙi don kawo ƙarshen abokan gaba da kuma ɗaukar fansa akan kashe-kashen da aka yi wa jama'a. Wannan ya nuna cewa duk da amincewar ƙungiyar ta RSF, rikicin na iya ci gaba da ɗaukar sabon salo muddin ba a shawo kan rundunar sojan ƙasar ba. Rahotanni da ƙasar Saudiya sun bayyana cewa wannan shiri na nufin tsagaita buɗe wuta na watanni 3 faɗin Sudan baki ɗaya, kafin daga bisani a gudanar da taron tattaunawa a Jidda.
domin samar da yarjejeniya mai ɗorewa. Sai dai wannan sanarwa ta zo ne bayan rahotanni masu tayar da hankali daga birnin Alfasha, wanda a yanzu ke hannun dakarun na RSF. Rahotanni da dama sun bayyana cewa bayan mamaye birnin da ƙungiyar ta RSF ta yi, an samu kashe-kashe, fyaɗe, fashi, lalata asibitoci da gidajen jama'a. Al'amarin da ya jefa al'umma cikin firgici da tashin hankali. Wasu hotuna da tauraron adam suka ɗauka a yankin sun gano gurare da aka gina kaburka manya aka cika su da gawawwaki na fararen hula. A cikin wuraren hadda wajen wani masallaci da tsohon asibitin yara, inda aka ga ramuka manya-manya masu tsawo. Rahoton ya ce an gano akalla mutane 460, ciki har da marasa lafiya da ma'aikatan lafiya, da ake zargin an kashe su a asibitin Alfasha. Duka ɓangaren biyu, RSF da sojin Sudan, na fuskantar tuhuma da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama bisa zargin aikata laifukan yaƙi da kuma keta dokokin jin ƙai. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNHRC, ta sanar da zama na gaggawa na musamman a mako mai zuwa domin tattauna kan halin da ake ciki a Sudan. Da samun nasara a birnin Alfasha da RSF ta yi, rundunar ta kama dukkan manyan jihar Darfur biyar, wanda hakan ke nuna cewa yanzu RSF na da cikakken iko a yammacin Sudan da wasu sassa na kudu, yayin da sojin gwamnati ke riƙe da arewa, gabas da tsakiyar yankin a gefen kogin Naila, wato Nile River kenan, da kuma Bahar Maliya, wato Red Sea a turance. Masana harkokin tsaro sun nuna damuwa cewa wannan rabuwar iko na iya kai Sudan zuwa rabuwa tsakanin gabas da yamma, al'amarin da zai ƙara dagula siyasa da zaman lafiya a yankin. To yanzu dai tambayar ta rage ita ce, shin wannan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na iya kawo ƙarshen rikicin na dindindin da ya kwashe tsawon shekaru 2 kuma ya kashe dubbannin mutane, ya raba miliyoyin mutane da muhallinsu, ko kuma ya ƙara haddasa babbar matsalar yunwa da jin ƙai a duniya? Za mu jira mu gani. Masu kallon duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Efsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama a nan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.